Kwanan nan na jin wani professor yana wa'azi, wallahi yana wani faɗakarwa, ni kan sai da hankali na ya tashi. Yana faɗa akan wannan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yace mace idan kika dafa abinci, abinci ya ƙone a tukunya, ya ƙone, to wallahi ba za ki wuce ba sai an tsaye da ke akan wannan abincin da ya ƙone, kin yi bayani akan sa kafin ki wuce. Wannan abu akwai tashin hankali a ciki. Yace idan har kika zo aka baki abinci, amanan yara naki ko ba naki ba, in dai a gidanku ne aka baki, kika wulaƙanta su ko kika amanan su, Allah zai tsaye da ina ga wa'anda ya ce ƙofa wannan misali, idan ƙofa ke kike kulle ƙofar gidanku, kika yi ganganci kika bar ƙofa a buɗe har barayi suka zo suka shiga gida, misali kika bar ƙofa a buɗe barayi suka shiga, ki rubuta ki ajiye, ranan da aka zo aka tsaye da ke a tambaye ki da wannan ƙofar, wallahi za a tambaye ki saboda ke ne gangancin ki ne yasa kai. Yayi magana misali kamar da iyaye muke yi yanzu, mu duba mu gani, wani lokacin sai ki ga an ajiye flask, za a ajiye flask da ruwan zafi, kin san ga ruwan zafi kin ajiye, ga takalmi, ga kusa, wani lokacin ga magani, ga waye. Zaki ga yara ƙanana sun je sun ɗauki maganin sun sha. Zaki ga wani lokacin ruwa ne, ruwan zafi, kin san cewa hannun yaro zai kai wurin, ki zo ki san wallahi idan yaro ya ƙone sai an tambaye ki wannan gangancin da kika yi. Saboda haka idan har muka duba muka gani, aure ba lokaci ba ne na wasa, na zama ki zo ki zauna kawai ki ɗauka ko sharholiya ne zaki hau gado ki ta bacci. Irin wannan abubuwan sai kin kiyaye, dole sai kin kiyaye. An baki amanan abinci, dole ki kiyaye. An baki amanan kuɗin miji, dole ki kiyaye. An baki amanan ƴaƴansa, dole ki kiyaye. So ina jawo amarya kuna, abin da yasa na yi amfani da wannan kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Zaki je ne, misali zaki je gida ne wanda baka saba ba, gida ne wanda already yana da mata, yana da yara. Ke kin je ne saboda niyan aure, ita ma kuma niyan aure take yi. Za a je ne, kar a je a ɗauka mutane su zo watar kila muna da shedanu a cikin mutane masu iya ziga mutane, su je su ɗauko abu su yi ta faɗan abin da ba shine ba, a yi ta ziga ka. Kai abin da ka sani shine kayi aure ne saboda Allah, kayi aure ne don ra'ayi sunnan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kayi aure ne don ka samu aljanna. Zaka kula da waye su ƙawayenka. A cikin ƙawaye akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Akwai wanda za su baki shawara nagari, akwai wanda za su tunatar da ke Allah, akwai wanda za su tunatar da ke kwanciyar kabari, akwai wanda za su tunatar da ke tsayuwa ranar gobe kiyama, za su tunatar da ke, akwai wanda za su tunatar da ke haƙuri, juriya, akwai wanda za su tunatar da biyayya wa miji, akwai wanda za su tunatar da ke auren nan zai zame ma danginki hanyar tsira, su tunatar da ke wani. Wayannan su ne ƙawayen kirki, su ne ƙawayen kirki da ƴan uwa na kirki wanda za su taimake ki domin ki samu tsira duniya da lahira. In between zaki zo ki samu wasu a gaya miki, a'a, ai miji goma ba uba goma ba ne. A gaya miki yanzu gashi nan muna samu misali a social media, mutane za su fito su yi ta maganar auratayya anyhow. Kiga ana cewa ai namiji, duk wanda ya dogara da namiji yayi kaza. Duk a cikin rayuwa da zaki zauna, ba inda zaki samu nutsuwa kalle ki da mutunci da kima irin rayuwar auratayya. In dai kina gidan aure shine za a ɗaga yatsa kalle ki a ganki mata mai kima, mata mai daraja, mata mai martaba, matan da kika isa, domin aure yana ƙara wa mace daraja da kima da martaba. Amma matuƙar aka ruɗe ki, kika je kika fita waje, to ƙalubalen da yake waje wallahi ya fi na auratayya yawa. Kuma iyayenki za su samu nutsuwa, ko ba komi kin samu wuri kin tsuguna. Dama ba a son 'ya'ya mata su dawwama da iyayensu, an fi son su yi aure. To yaya zaki ki samu wannan nagartar da ake son ki da shi a gidan aure? Nagarta a gidan aure yana baki da abubuwa da yawa, yana baki da abubuwa da yawa. Da farko dole ki kiyaye harshe a harshen ki ba dole ki kiyaye harshe a gidan auratayya, tunda kin ga za a tambaye ki game da dukkan abin da kika yi a gidan auratayya, no matter how little, little it is, komin kankantarsa, za a tsaye da ke, za a tambaye ki game da abin da aka baki a riko a gidan auratayya. Idan haka ne, farko abin da zaki fara kiyayewa, ki fara kiyaye harshe. Annabi alaihi wasallam ya ce ya gaya mana fa alaika hadha, mu kiyaye harshe. Matukar mutum yana kiyaye harshe, kina tauna abin da zai fita daga harshen ki, to wallahi insha Allah zaki samu tsaro mai girma a gidan aure. Ba a gidan aure ba, a duk yadda kike rayuwa zaki samu tsaro. Kin tauna magana kafin ki fita ki faɗa, ba wai komai ba ne zaki dinga faɗa. Gaisuwa in zaki, wani iri zaki? Godiya in zaki, wani iri zaki? Haƙuri in zaki bayar, wani iri zaki? Magana in zaki, wani iri zaki? Shaida in zaki bayar, wani irin shaida zaki bayar? Duka wayannan sai kin duba tukunna, kin san meye zaki tukunna kafin ki san abin da kike ciki. To, na farko, tunda an ce a kiyaye harshe, ki sani cewa abin da ba a tambaye ki ba kar ki faɗa, shaidan da ba a tambaye ki ba kar ki faɗa. Ki dinga kiyaye harshe, kina sani, kuma ki lazamce salat annabi, istighfari, hailala, karatun alkur'ani, ya zamanto shine abin da yake furtawa harshen ki. Ki zamanto kuma kina yi ma musulmai ƴan uwanki zaton alkhairi, watan zannu bil mu'minina khaira, zaki zauna da kowa lafiya. Amma in kika ce duk wani labari na gari, labari na unguwa, Ke za a tambaya, ki buɗe baki ki ta faɗa, ki ta buɗe baki ki ta faɗa, to akwai tashin hankali. Sa'annan ita ma babban, wata uwar gidan kenan, da za a kawo mata kanwa, abin da ta shuka shi ne za su girba tare. Misali, tunda ita ne babba, ita ta san mijinsu, ita ta zauna da shi, ita ta yi rayuwa da shi, dole ita ma ta zamanto ta riƙe girmanta, ta riƙe martaba, ta riƙe darajanta, ta riƙe martabarta. Ita ma da wannan za ta koya. Wani lokacin kai kake nuna wa mutum hanyar alkhairi. In dai har wanda za ta zo a matsayinta na karama ta karɓa cewa ita karama ne, ta zo ta same ta, dukkan su mata ne, amma ba za ki zo rana ɗaya gidan da baki saba da shi ba, ki zo rana ɗaya ki ce kin saba da wannan gidan, kuma a ce kin zo kin zauna. A'a, sai kin yi haƙuri, ki bibiyi abubuwan da zai taimaka miki, zai amfana da ke a wannan gidan, da za ki ci riban kafin za ki sani. Dukkan su nan za a an ɗaura aure, dukkan su mata ne, amma dole ko kin ki ko kin so, akwai abin da za ki koya a wurin babban dole. Kuma ba girman kai ba ne da izza zai sa ki koya, kuma ba wai jiji da kai da cewa a'a, ita babba ne, ni kuma ai ni yar uwarsa ne, muna da dangantaka, muna da kaza, ina gwaggwawa ce, mama wance. Idan aka zauna aka ji komi a tsari, wallahi za a zauna lafiya. Da abin da za a kula da harshe ƙwarai da gaske. Na farko, bayan kin san kin yi niyan aure na alkhairi, sai ki duba ki ga ki riƙa musu amana. Mu sani cewa a aure, bayan riƙe harshe, next abin da mutum zai riƙe a gidan aure ya taimake shi ne amana. Ki sani cewa za a tsaye da ke akan duk a gidan aure. Na faɗa, ina sake maimaitawa. Nan amanan kanki, amanan mijin da kika aura, amanan yar uwar da zaki zauna da ita, amanan kuma yaya, kuma amanan dangi. Dole sai kin zauna ki riƙe wannan amanan. Ba komai in aka yi ba ka kwashe. Lokacin da kika yi aure, akwai abubuwa da dama da yake kamata mutum ya kiyaye, abubuwa da dama da yake mutum ya kiyaye, inda Allah ke cewa hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Matan sutura ne a wurin mazan, mazan ma sutura ne a wurin mata. So akwai abubuwa da ya kamata mu wannan harshe da muke gani, wallahi ya daɗe yana destroy din mutane, kuma baka isa ba. Duk abin da ya fita baya komawa. So mutum ya kamata ya kiyaye wannan. A cikin wannan da zaki duba ki gani cewa amanan Allah ne wannan, amanan Allah zaki kiyaye. Amanan Allah shine amanan al'auran ki da jikin.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.